Wa in ahadun minal mushrikina istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'mana. Cikin wannan aya Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan wanda ba musulmi ba ya nemi mafaka a wurinka, ko ya nemi maƙwabtaka a wurinka, ko ya nemi ka zaunar da shi ƙarƙashin tsaronka saboda samun tsaron lafiyarsa da dukiyarsa don kar a far masa, ka ba shi wannan damar saboda la'alla zai samu damar da zai saurari kalmar Allah, zai saurari maganar Allah, zai saurari Alƙur'ani. Sannan daga baya thumma ablighu ma'amana, idan an samu kura ta lafa, ka samu dama sai ka isar da shi zuwa ga garinsu ko zuwa ga inda zai samu zaman lafiya. Wannan aya bayan mun karanta ta, mun faɗi abubuwan da ke ƙarƙashinta na hukunce-hukunce gwargwadon abin da muka samu damar faɗa na daga maganganun malamai. To amma akwai abu guda da ba mu faɗa ba saboda yana da buƙatar ɗan bayani, shine Allah maɗaukin sarki ya yi magana akan ba da dama wa wanda ba musulmi ba ya ji Alƙur'ani, ya saurara, hatta yasma'a kalam Allah. To amma yaya hukuncin bashi Alƙur'ani ɗin ya duba da kansa ya karanta? Ya iya Larabci, kana iya bashi Alƙur'ani mai Larabci ya duba? Ya iya Turanci, kana iya bashi mai fassarar Turanci ya karanta? Ya iya Hausa, kana iya bashi mai tarjamar Hausa ya karanta ya ga me a ciki? Saboda in an ce ya ji ne hatta yasma'a kalam Allah, wanda dukkan malamai sun yi ijma'i cewa ya halatta wanda ba musulmi ba ya ji karatun Alkur'ani, ko kai da kanka ka ce masa saurara, ko ka bashi kaset, an fahimta? Ko kuma ka kunna ka ce masa ya ji. Amma iyaka abin da zai ji galibi kamar mu a nan zai ji karatu ne amma bai san me ya karatun ke ciki ba. Ma'anar jinta za ta fi muhimmanci a wurinsa sama da abin da zai ji na karatun, saboda karatun bai san me ake faɗa ba. Idan wanda ya iya Larabci ne ba matsala, amma wanda bai iya Larabci ba ji kawai zai yi. To za ka iya bashi ya karanta ya gani? An fahimta ko? To malamai sun yi maganganu a kai. Akwai malaman da suke cewa ya halatta a miƙa Alƙur'ani ga wanda ba musulmi ba. An gane ko? Matuƙar ana da tabbacin cewa ba wulaƙanta Alƙur'anin zai yi ba. Ana iya bashi ya duba ya karanta, ba mamaki Allah ya shirya da shi bisa abin da ya gani. Tunda wannan Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki ya ce hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Wannan Qur'ani an saukar mana ne duk mutane. To tunda Alƙur'ani na duka mutane ne, bai zama na musulmi kaɗai ba, ana iya ba da wanda ba musulmi ba shi ma ya gani. Ana fahimta? To wannan shine ra'ayin waɗansu malamai. Amma mafi yawa daga cikin malamai na fikihu da hadisi suna da fahimtar cewa ba za a ba da wato Alƙur'ani ga wanda ba musulmi ba ya riƙe shi, matuƙar Alƙur'ani ne cikakke. Dalilinsu shine hadisin Amr ibn Hazm wanda Imamu Malik ya rawaito a cikin Muwatta da Imamu Baihaqi da waɗansu malaman hadisi, wanda Annabi sallallahu alaihi sallama ya rubuta takarda da za a kai na dokoki zuwa Yaman. Amr ibn Hazm ya samu kofin wannan takarda. A cikin wannan takarda wadda take kunshe da dokokin da za a yi mu'amala da mutanen Yaman, lokacin mutanen Yaman ɗin nan ba musulmi ba ne. Mu'adh dan Jabal aka tura shi aka ce masa innaka ta'ti qauman ahla kitab, zaka je wurin mutane ne Ahlul kitabi. To a cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na ka'idoji shine Allah ya massal qur'ana illa tahir, kada kowa ya taɓa Alƙur'ani sai mai tsarki. Kada kowa ya taɓa Alƙur'ani sai mai tsarki. To wane ne mai tsarki? Shine malamai suke cewa mutumin da yake da cikakken tsarki, baya da janaba kuma yana da alola, in dai cikakken Alƙur'ani ne kafin mutum ya taɓa. An fahimta? To sai suka ce min babi aula kafiri wanda shi baya ma da tsarkin zuciya ballantana tsarkin gangan jiki. Idan musulmin da yake da janaba Ko baya da alola, ba a yarda ya taɓa Alƙur'ani ba. To ina kuma ga wanda shi ba ma musulmi ba ne gaba ɗaya, baya ma wankan janaban, baya ma tsarkin dama ko yaushe? Sai suka ce min babu aula bai halatta ba wanda ba musulmi bai taɓa Alƙur'ani. Wannan hadisi galibin malamai sun ce yustaghna wato an isnadihi bitalaqqil ummati lahu bil qabul. Karɓan da al'umma suka yi da manyan malamai tun da da yanzu akan aiki da hadisin ya sa ba a ma duban isnadin hadisin, duk da cewa a wajen isnadin sa akwai wani abu. Amma su Imamu Shafi'i, su Ibnu Hajar, sauran malamai duka sun ce wannan hadisi karɓarsa da aka yi kawai ya sa ba a duba isnadinsa, dukkan malamai suna aiki da shi. An fahimta ko? Dalilin su na biyu shine hadisin Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara yarda a gare shi, cewa wannan kuma yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallama naha an yusafara bil Qur'ani ila ardil adu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana a yi tafiya da Alqur'ani zuwa garin abokan gaba. Ka ɗauki Alqur'ani ka sa a jakarka, ko ka sa aljihunka ƙarami, ko ka riƙe a hannunka, ka yi tafiya da shi zuwa garin kafirai waɗanda abokan gaban musulunci ne, za su iya yagawa, za su iya ƙonawa, za su iya lalatawa, za su iya wulaƙantawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana kar a riƙa yin tafiya da Alƙur'ani zuwa garin abokan gaba. Sai wasu malamai suka ce, kamar Imamun Nawawi, suka ce wannan hadisi ya zama dalili na mazhabar Shafi'iyya cewa ashe bai halatta ba a yi tafiya da Alƙur'ani zuwa garin abokan gaba don kar su taɓa shi. Sai ce wannan ya nuna cewa ko a ba a garin abokan gaba ba, ko a garin ku ne, wanda ba musulmi ba ba zai taɓa Alƙur'ani ba. Annabi ya hana kar a tafi da shi ne don kar su taɓa, ba wai kawai don kar a wulaƙanta shi ba. Waɗancan malaman da suka ce ba haka ba, suka ce za a iya taɓa wancan Allah ya masa alƙur'ana illa tahir a wurin su, hadisin ko ya zama bai inganta ba, ko kuma ko da ya inganta ba ma'anarsa taɓawa wato na mutum wanda yake tahir shine wanda ba musulmi ba. Sannan suke fassara wannan da cewa ila ardil adu, amma in ba a wurin abokan gaba ba, kamar a garin ku ne, kaga hadisin bai shafa ba. Su kuma waɗannan suka ce hadisin ya shafi tunda an hana kar a yi tafiya da shi, to ko da a garin ku ne kar ka ba da wanda ba musulmi ba. An gane ko? To amma in ka tara duka maganganun malaman, akwai abin da ya fi sauƙi, shine ra'ayin malamai irin su Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz, Allah ya masa rahama, wanda ya ba da fatawa akan wannan. Ya ce ka bashi mai fassara mana. Ya ce dukkan malamai sun yi ittifaki cewa in aka fassara Qur'ani ya zama tarjama, to bai zama asalin Alqur'ani da aka ce Allah ya masa Alqur'ana illa tahir ba. Wannan tarjama ce ta Alqur'ani. Mu kuma yanzu duka mun yadda wanda ba musulmi ba ya fi bukatan Qur'ani mai larabci ko ya fi bukatan fassara? Fassara ya fi buƙata na yaren da zai iya. Shi kuma wannan dukkan malamai sun ce ya halatta ka bashi. Haka in kuna da'awa ga wani wanda ba musulmi ba, kuna da buƙatar a bashi Alkur'ani, sai ku kawo mai fassara ta Turanci, mai fassara ta Hausa, mai fassara ta yaren da yake ji, sai a bashi. Ko da akwai Alkur'anin a gefe, akwai kuma tarjamar, tunda an yi ƙarin tarjama akai ya zama ba Alkur'ani zalla ba, don haka ya halatta a bashi. An fahimci wannan? Don haka wannan sai zama kamar ka fita daga saɓani. Duk wanda ba musulmi ba ana iya bashi Alkur'ani, amma sai a bashi fassararsa wanda zai masa amfani sai ya duba. Amma lallai an ga izina sosai, musulmi musamman a yanzu da ake samun da yawa daga cikin mutane a ƙasashen Turai da sauran yankuna na duniya suna musulunta sakamakon abin da suka gani a Alkur'ani, wanda yake nuna lallai akwai buƙatar a ta buga Alkur'ani kuma ana rabawa, musamman mai tarjama zuwa ga mutane daban-daban saboda su ga menene a ciki. Har kuma mai tafsiri shi ma duk bai zama asalin Qur'ani ba, ko baka da tsarki kana iya ɗaukawa. Jama'a an fahimta? Don haka wannan sai zama ya ba da amsa akan wancan.